Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai sauraro, barka da warhaka. Mabaruka kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaune take saman two-seater, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana kaɗa su hankali kwance. All her attention is on her phone, inda take hira da Madina, fuskanta cike da murmushi. Zama ya gefenta yana mai furta, "Wash Allah, duk na gaji wallahi." Ba tare da ta kalle shi ba ta amsa, "Aikin me kai da ya gajiyar da kai haka?" "Barci na shara tun ƙarfe 10 na safe sai yanzu na tashi." Kallo ta sauke kan watch nata da ke ɗaure saman tsintsiyar hannunta na hagu. Ta dube shi cike da mamaki. "Sahad, kana da lafiya kuwa? Wani irin barci ne haka tun ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 5 na yamma?" Sosa kansa yana mai matso da jikinsa sosai kamar zai koma cikinta. Harara ta sakar masa, ya yi saurin matsawa gefe. Ta ja ƙaramin tsaki. "An dai bani wallahi, mu fita ya lalata mana kai da son raɓar jikin mace. Kai tur da wannan shashancin naku kam." "Sorry my aunty." Harara ta kuma cilla masa tare da miƙewa ta sanja mazauni. Tasowa yayi zai dawo inda take, ta ɗaga masa hannu, ya koma ya zauna yana tura baki. "Da fatan ka yi salloli da aka biyo ka dai?" Ta ce da shi cikin ɗaure fuska. Shiru yayi yana sosa kai nasa alamun bai yi ba. "Tashi maza ka je ka gabatar da su yanzu, kuma ka tabbatar ka yi istighfari bayan kowace sallama don neman gafarar Allah a kan yinsa da ka yi a makare. Sannan zan saurari abin da ka zo nema, don na san ba banza zan ganka haka cikin ladabi ba." Dariya ya saki tare da miƙewa ya fice da hanzari. Girgiza kai ta yi cike da takaicin sakacin da Momi ke yi da shi akan tarbiyya. Wai ita a ganinta so ne, shi yasa ba ta matsa masu don bautar Allah da kiyaye dokokinsa. Gabanta ne ya yanke ya faɗi. Sake kallon inda yake zaune ta yi, caraf idanunsu ya haɗu da juna. Cikin hanzari ta kauda nata tare da yi wa motar key ta yi gaba, amma zuciyarta sai bugawa take yi da ƙarfi. Danne gefen heart ɗin nata ta yi da hannu ɗaya, ta soma istighfari. Cikin 'yan sakwanni ta dawo natsuwarta. Me ke faruwa da ni ne haka? Duk in na gansa sai duk in ɗumauce tamkar na ga mala'ikan ɗaukar rai. Ta ambata wa kanta cikin zancen zuci. A zuciyar zuciya ta sauke mai sauti, ta miƙa hannu ta kunna karatun Alƙur'anin Karim cikin Suratul Ali Imran. Ƙira'ar Sheikh Abdulrahman Ahmad Sudais ya soma fita a sannu take bin sa. Lokaci ɗaya ta saki murmushi sakamakon jin wani sanyi da ta ji na ratsa dukkanin gaɓɓanta. Parking ta yi cikin wani big mall, bata jima ba cikinsa ta fito ɗauke da madaidaicin leda a hannunta. Tana zama wayarta ta soma ringing. Ɗauka ta yi tare da amsa sallama. Ta yi ɗan jim tana saurare. "Okay, don't worry, I will come tomorrow insha Allah. Da fatan jikin nata da sauƙi." Hatam, Allah ya ƙara afuwa. Please, immediately when she wake up, flash me. Okay? Ta yi relax jikin seat, hannunta na dama dafe da samar goshinta. Ta faɗa kogin tunani bayan ta ajiye wayar a gefenta. Shin sai yaushe Ummi za ta fahimci abin da nake sanar da ita a game da lafiyarta ne? Knocking da aka yi shi ya katse mata zancen zucin da take. Ɗagowa ta yi ta gyara zama tana mai kallonta da ɗan murmushi a fuskanta. Buɗe ƙofar ta yi ta shigo, ta tsira mata idanu cike da tarin tambayoyi. Kau da kanta ta yi gefe tana murmushi wanda ya zame mata al'ada yin haka a koda yaushe. "Baby, me ke damunki da zaki zauna cikin mall kina tunani haka mai tsawo? Duk wanda ya zo wucewa sai ya kalle ki cike da tausayawa, alhalin ke ɗin ba kya tare da naƙasu ko takurawar rayuwa." Kallonta ta yi kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta yi shiru ta soma ƙoƙarin kunna mota. Dafe hannunta ta yi cike da fushi ta ce, "Kin gama Baruka, ban son wannan shegen miskilancin naki wanda in baki yi hankali ba wata rana sai ya kai ki ga halaka." Komawa ta yi ta kwanta jikin seat tana binta da kallo ba tare da ta ce komai ba. A fusace ta buɗe motar ta fice, ta faɗa motarta ta fisga a guje ta bar harabar mall ɗin ba tare da ta sayi abin da ta zo saya ba.
Girgiza kai ta yi, Madandina kenan manya. Ita abin fushi bai yi mata wuya. Abin mamaki, ko da ta isa gida da motar Madina ta ci karo. Ta yi bad parking a gefenta, ta gyara nata motar ta nufi ciki cike da taƙama don ta san suna tare da Momi ta cika ta da ƙorafi. Haɗa rai ta yi sadda ta shigo falon, ta ja tunga ta tsaya a bakin falon tana bin su da kallo. Kin gani ko Momi? Kalle ta da kyau zaki gano tana cikin damuwa, amma ta kasa sanar da ni damuwarta don tsabar miskilanci. Ba wanda ya yi magana daga ita har Momi. Ganin haka Madina ta ci gaba da cewa, "Please ask her, wataƙila ta sanar miki da lamarin da ke damunta." Tasowa Momi ta yi zuwa inda take, ta rungume ta da hannayenta samar ƙirjinta. Kwanto da ita ta yi jikinta ta ce, "Daddy's baby, sanar da ni damuwarki ba don ni ba, kin ji?" Maimakon ta yi magana sai kawai ta zame ta nufi sama, da kallo suka bi ta har ta ɓacewa ganinsu. Cikin rashin kuzari Momi ta dawo ta zauna gefen Madina, ta rafka tagumi cike da zulumin kada fa hasashenta ya zamo gaskiya. Ki yi haƙuri Momi, in Allah ya so Mabaruka za ta dawo kamar da mara ɓoye miki dukkanin damuwarta. Murmushi mai kama da yaƙe ta yi tana mai shafo fuskar Madina. Kada ki damu da wannan lamarin, daughter. Na san ciwon Ummi shine damuwarta wanda ya maida ta haka, amma da zarar ta warke sarai ko ta mutu dole ta dawo normal rayuwarta. Gyaɗa kai ta yi, amma kalmar mutuwa da ta ambata wa Ummi ya jefa ta cikin tunani. Gashi tana son tambayar ta me take nufi da hakan, amma sai ta sami harshenta ya kasa furta komai. Hasali ma wani barci ta ji na son kama ta, don haka sai ta miƙe ta nufi upstairs. Momi ta bi ta da murmushi mai ɗauke da ma'anoni mabambanta. Tana shiga ta zube saman bed tare da kulle idanunta. Wanka ta fito ta bi Madina da kallo, lotion ta soma murzawa a jikinta a hankali. Taɓe baki ta yi cikin ɗaura fuska ta ce, "Ki kira Dada ki sanar da ita gobe za mu Zaria, jikin Ummi ya motsa sannan da sauƙi. Ina mall Sis Murjana ta kira ni take sanar da ni. Allah ya bata lafiya," ta ce da ita tare da miƙewa ta janyo drawer ta ɓalli sundries da paracetamol ta nufi fridge ta ɗauko ruwa. Kallonta ta yi ba tare da ta amsa addu'ar ba sai da ta kai ƙofar fita sannan ta ce, "Me ke damunki da za ki sha magani?" "Ban sani ba," ta amsa mata cikin hargagi. Taɓe baki ta yi ta ɗage kafaɗa ta yi ficewarta ba tare da ta kuma cewa ƙala ba. Mabaruk, halinki sai ke kam. Allah ya yaye miki wannan bauɗaɗɗen halin. Madina ta furta hakan cike da takaici. Ɗakin Momi ta nufa, ba ta cikin falo sai ta nufi bedroom nata ta tura ƙofar a hankali. Jin muryar Momi cikin faɗa ya sa ta tsaya cak riƙe da ƙofar. Mafita, wallahi ka ji gargaɗi na da kai na ƙarshe kenan akan zancen wancan shege yarinyar mai ruwan munafukai. Na ce ba na son sake ganin ka da ita zaune kuna hira, balle har na kuma jin ka yi min zancen cewa ita za ka aura. In kuma kana son rashin imani na ya sauka a kanka ne, to ka ci gaba da shige mata, ni kuma zan nuna maka ko wace ce ni. Momi, me ke damun ki wai? Ki ji tsoron Allah ki tuba masa tun lokaci bai ƙure miki ba. Ki tuna abubuwan da kika yi a baya, ko su sun ishe ki azabar Allah. Haba Momi, wai wace iriyar mace ce ke mara tsoron mutuwa da ƙalubalen da ke tattare cikin kwanciyar kabari kafin a zo na hisabi? Tas ta ɗauke sa da mari ta nuna shi da yatsa. Wannan shine rana ta ƙarshe a gare ka da za ka ƙara buɗe baki ka yi min rashin kunya. Kuma ko ka ƙi ko ka so, uwa nake gare ka, don haka dole ka yi min biyayya ko kuma ka ga ba daidai ba cikin rayuwarka. Kuma na faɗa na ƙara faɗa, I hate Mabaruka so much. In kuma da abin da za ka yi a kai, to ina jiran ka, shashashan banza da wofi kawai wanda yake adawa da jin daɗin mahaifiyarsa. Allah huci zuciyarki Momi, daga yau ba zan sake tunasar da ke ba akan duk abin da kike yi, sai dai ni ma ina son ki cire idanunki cikin lamurana in ba so kike na to. Wani mari ta sakar mishi wanda ya hana shi kai ƙarshen bayaninsa.
Get out, ta furta cikin tsawa. Jin haka ya sa Mabaruka barin wurin da hanzari, cike da mamakin kalmar tsanan da ta ji Momi na ikirarin tana yi mata, tare da kuma son jin me Mufta yake son furtawa ta katse shi ta hanyar bashi sadakar mari, da kuma son jin ababen da Momi ta aikata a baya da alama dai marasa daɗi ne. Bakin gate ta nufa ta zauna a inda ta saba zama inda idan tana jin kaɗaici. Bata jima da zama ba Mufta ya fito ya nufo inda take. Ganin haka ya sa kafin ya ƙaraso ta miƙe da hanzari ta nufi hanyar fita waje. Ya ko mara mata baya cikin sauri. Kamar kullum yana zaune ƙasar bishiyar darbejiya, hannunsa riƙe da jarida yana karanta. Duk da faɗuwar da gabanta yake yi, ba shi ya hana ta ƙarasawa inda yake zaune ba. Cikin haki ta furta, "Assalamu alaikum." Ɗagowa ya tare da amsa, "Amin, wani abu kike buƙata?" Jin muryarsa ta yi wani kala kamar bai iya Hausa ba, bai iya Hausa mai kyau ba, amma duk da haka ta ji ya yi mata daɗin saurare. Ba tare da ta amsa masa ba ta yi nufin barin wurin, ya yi saurin shan gabanta. "Sanar da ni damuwarki, wataƙila ina da abin da cewa a kai." Kallon shi kawai take yi cikin mamakin jin ya yi Hausa mai kyau fiye da ɗazu. Hannunta ta ji an fisga da ƙarfi, ta juyo ba shiri. Mufta ne tsaye cikin huci ya nuna guy ɗin. "Kai ɗan cirani, zan caza maka wulaƙanci wallahi duk ranar da na kuma ganin ka tsaye da ƙanwata. Sai ka kiyaye ko kuma na yi sanadin komawarka ƙauye garin su kare." Jan hannunta ya yi suka yi gaba, sai kuma ya juyo ya watsa masa harara. Banza mai gadi da shi, amma sai uban girman kai kamar ɗan president. Suna shiga gate ta fisge hannunta. Wulaƙanta ɗan adam dai ba abu ne mai kyau ba, barin ma a ce ɗan uwanka musulmi musulmi ne mutumin. Ki fahimce ni mana Beauty, komai fa na yi sa ne don ke. To in haka ne kuwa baka burge ni ba sam, hasali ma kunya ka bani a gaban mutum mai daraja haka. Ina mai baka shawara da ka je ka ba su haƙuri don ka ci masa fuska. Tana gama faɗar haka ta nufi cikin gida ba tare da ta tsaya jin surutunsa ba. Alhamdulillah, a nan za mu dakata. Don Allah kada ku gajiya wajen yi min subscribe, like, comment tare da sharing. Na gode, sai mun haɗu a gaba.